Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmal ithnini, yau Litinin ce, lundi, ainihin 14 ga wata na ɗai na Musulunci, Al-Muharram, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 29 ga wata na shidda yana bankwana, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan tunatarwa ce zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar, musamman ma matasa waɗanda suke gwagwarmaya domin ganin sun yaɗa alkhairin da wannan gwamnati mai albarka take yi dare da rana a social media. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma wannan gwagwarmaya da kuke yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya kama muku gaba ɗaya a ciki, kuma wannan shine ake ce ma kishin ƙasa. Son ƙasa lillahi fillahi, dan Allah, ba dan wata manufa ba, kuma ba dan an ɗauki wani abu ba an baka. Kana yi ne dan ƙasarka, dan ci gaban ƙasarka, dan hasken da kake gani a cikin ƙasarka. Kira da muke yi da babban murya, ‘yan uwa musulmi, shine dangane da addu'o'in nan da kuke yi dare da rana, ana gabatar da addu'o'i, ana gabatar da karance-karancen Alƙur'ani, ana gabatar da alƙunutu, to ku ci gaba da yin waɗannan abubuwa. A ci gaba da addu'o'i, a ci gaba da karatu Alƙur'ani, ana tawassuli da Alƙur'ani, a ci gaba da yin alƙunutu. Wannan su ne abubuwan da suke taimakon ƙasar Nijar. Wannan su ne Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙara ɗaga tutar ƙasar Nijar. Wannan su ne dalilin da yasa Allah yake buwayar da ƙasar Nijar. Wannan su ne dalilin da yasa Allah yake haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar. Nijar ta kama turba madaidaiciya, ta hau tafarki madaidaici saboda ta samu jagoranci nagari. Jagoranci wanda ake yi don ci gaban ƙasar Nijar, don ci gaban talaka. Babu abin da za mu yi matsayinmu talakawan Nijar illa mu gode ma wannan gwamnati mai albarka dangane da irin namijin ƙoƙarin da take yi dare da rana domin su ga sun kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba na al'umma a ƙasarmu ta Nijar. Kuma wannan ya yaɗu ne akan dukkan jihohin Nijar gaba ɗaya. Kowane wakili na Nijar na jihar da aka abin nan wakilta a Nijar, tun daga Zinder, Maradi, Dosso, Tillabéri, Diffa, Agadez, Tahoua, kowane yana ƙoƙarin gani ya zartar da nauyin da aka ɗora masa na jagoranci wata jiha. Kuma kowane irin kishin da ke da kwai ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, irin shi ne kowane gwamna na kowace jiha yake ƙoƙarin kwatantawa. Saboda haka Allah ya saka muku da mafificin alkhairi, kuma nauyin da Allah ya ɗora muku na talakawa, Allah ya ba ku ikon saukewa. Kuma a ci gaba tun daga ministrori, tun daga gwamnonin jihohi, tun daga Conseil consultatif de refondation, kowane ke da wani matsayi a wannan gwamnati, to ya tabbatar da wannan matsayi haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora masa, kuma nauyi ne wanda Allah sai ya tambaye sa a gobe alƙiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Dukkaninku makiyaya kuke, kuma dukkaninku za a tambaye ku da kiyon da aka ba ku. Kowane yake da matsayi daidai da hakimtaka, Ko a karce aka sa ka jagorancin mutum 10, matsayi ne wanda Allah sai ya tambaye ka a gobe alkiyama in baka tsaye da adalci wannan matsayi da Allah ya baka. Wannan shine magana ta gaskiya. Da haka kowa yayi ƙoƙarin kwatanta adalci, kowa yayi ƙoƙarin sauke nauyin da aka ɗora masa na wannan jagoranci, babu ha'inci, babu cin amana, babu wariya da bambanci tsakanin talakawa. Babu wannan nawa na, wannan nawa na, wannan refondation ne. Abin da muke da buƙata ko da wani lokaci, kanun al'umma su haɗu wuri ɗaya, mu sanya ƙasar Nijar gaba, mu kama kafaɗun ƙasar Nijar, mu tashe ta tsaye, ta yi tahiya da cinanuwanta kamar yadda kowace ƙasa take tahiya da cinanuwanta. Wannan shine mu abun alfahari a gare mu. Ƙiyayya da faɗa da gaba na ainihin wato ƙabilanci da aka cusa muku a cikin rayuka na siyasa, ku zub da wannan gaba ɗaya, mu kamu junanmu, dukkaninmu 'yan Nijar muke. Ya akwai wata husuma da wani laihi a tsakaninmu, mu yahe mu juna, mu sa ido game da ƙasanmu, mu san da wanda bai son ci gaban ƙasarmu shine an maƙiyinmu, wanda ke so ya farmaki ƙasarmu shine an maƙiyinmu, wanda ke so ya yaɗa ta'addanci a ƙasarmu shine maƙiyinmu, kuma za mu taru wallahi mu yaƙe sa ba gudu ba ja da baya. Wannan shine magana ta gaskiya. Saboda haka addu'o'i da kuke yi ku ci gaba, wannan daidai ne. Alƙunuta da kuke yi ku ci gaba, wannan daidai ne. Duk inda azzalumi yake, ko a cikin gida ko a waje, ko matsayi aka baka kaka zalunci, babu wata matsala. Allah ya gama da kai mana. Eh, menene laihi? Mi an ranar zalunci? Eh, in ma matsayi an ka baka kana zalunci cikin matsayinka, to Allah ya gama da kai. Ba shikenan ba? To menene ranar zalunci? Zalunci bai da rana. Az-zulmu zulmatu yawmal qiyama. Zalunci ko a gobe alkiyama duhu na. Zaka tashi a cikin duhu. Saboda Allah ka raba mu da zalunci. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Matasa na social media, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da ayyukan da kuke yi na yaɗa ayyukan alkhairin da ƙasar Nijar shugabanni suke yi. Ku kau da kai daga tankama wayanda suke son a mai da hannun agogo baya, kar ku zamna kuna ɓata lokacinku a kansu. Ga abubuwan da ya kamata ku tallata ma duniya, ku nuna ma duniya irin namijin ƙoƙarin da wannan gwamnati take yi. Kar ku tsaya ga ɓata lokacinku ga waɗanda an rige an tahi an bar su. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Babu abin da ke abkuwa a duniya face abin da Allah ya so. Wannan jagoranci na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani son Allah ne. Allah na ya ga dama ya ɗauko shi ya ɗora shi, ko na so ko ban so ba, ko ka so ko baka so ba, haka Allah ya ga dama. Kuma sai lokacin da ya ga dama. Babu mai sa shi, babu mai tilasta shi, babu mai hana shi. Da haka kakka ɓata lokacinka ga wanda an tahi an bar shi. Eh, duniya gaba ɗaya ta yarda da wannan jagoranci, kuma ta yarda ƙasar Nijar ta kama turba madaidaiciya, kuma an kamo mu ƙasar Nijar darajarta da kima. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani bawa Allah na ke zamne a Najeriya. Ɗan Nijar ne, asalinsa ɗan Zinder ne. Jiya jiya da dare ina fitowa daga gari na iske shi bakin gidana. Ya ce mini, "Malam," ya ce, "mun gode ma Allah. Ni ɗan Nijar na, amma Najeriya nake da zama a Maiduguri." Ya ce, "Na ce in Allah ya kawo ni Nijar sai na zo na ga mutane guda uku." Wannan ba shi ce in waɗi, ni na ga dama in waɗi. Na farko zan ga Nuhu Arzika. Na biyu zan ga mai girma mai martaba Sarkin Junju. Na uku ya ce zan zo inda kake. Kawai ba komi ba, ziyara dan Allah. Saboda irin namijin ƙoƙarin da mun ga kuna yi game da ƙasar Nijar, ya ce wallahi martaba da kima ta 'yan Nijar a da, ya ce wallahi ɓoye kanunmu muka yi a Najeriya, ba mu nuna cewa mu 'yan Nijar na. Ya ce amma yanzu kai tsaye mutum yake izza yana nuna shi ɗan Nijar na. Ya ce Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce na zo Yamai, ya ce na yi kwana nawa na so in haɗu da Nuhu Arzika ban samu ganin shi ba, na ga lokaci ya ƙure. Ya ce na zo Junju, ya ce na haɗu da Sarkin Junju, ya ce shi ma dai ba mu samu dogon tattauna ba, mun gaida dai ni wuce ni zaka inda kake Tawa. Kuma ba komi ya kani ba, ba wani abu nake buƙata ba, kawai da Allah latiza na ya kai kusan shekara 70. Dan Allah kawai saboda abin da niga kuna yi game da ƙasar Nijar. Ya ce yanzu haka kayana suna can a tasha, wucewa na zani zuwa Zinder.
Nissa aka kai shi tasha, ya shiga motar da za shi. To ka duba ka gani. Ashe mu mun san da cewa ko da kai baka yarda ba cewa Nijar ta ci gaba, duniya ta yarda Nijar ta ci gaba. Ko da kai baka yarda ba Nijar ta samu jagoranci na gari, duniya ta yarda Nijar ta samu jagoranci na gari, ta samu jagorori na gari, ta samu jagorori masu kishin ƙasa, ta samu jagorori masu kishin talaka, ta samu jagorori masu son haɓaka arzikin ƙasar Nijar. Ko da kai baka yarda ba, wa akai, duniya ta yarda. Turawan kansu na mulkin mallaka, Amerikawa da sarwansu, ai da sun ka ja da baya, yanzu ba komowa sun kai ba, inda an durƙushe suna komowa. Ai da suka ga ba su kuma ana ci gaba, to suka ga dai ƙara su taho dai a ce tare da su. Shi yasa suka ta sassaɗuwa suna tahowa, kuma Nijar ba ta kyamaci kowa ba. Dama wannan shine gaskiyan magana. Babu wanda Nijar ta kyamaci alaƙa da shi, in dai za ka yi alaƙa da Nijar tsakani da Allah, babu munafunci. In wani abu ne wanda ya shahi arzikin ƙasa, kana da hanyar da za ka ɗibo shi, to ka zo a kasa bisa ga tebur. In ka ɗibo, ga naka ga namu, shi kenan, magana ta ƙare. Amma irin wanda aka yi na zalunta ƙasar Nijar da ha'inta ta, wannan shine mun kace ba za mu raida da wannan ba. Inda irin wata alaƙa ta Nijar ba za ta raida ba. Kowane ne ya zaka da ƙasar duniya ya ce yana so ya kulla alaƙa da Nijar ta diplomasiya, ta arziki, ta ƙwarai, babu munafunci, babu zalunci, babu cin amana, babu yaudara, wallahi Nijar a shirye take akan ta kulla wannan alaƙa da shi. Don kusan da haka na yan uwa, wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allah ka taimaki jami'an tsaro FDS, Allah ka ci gaba da ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da taimakon su akan maƙiya. Duk inda maƙiyan ƙasar Nijar suka ɓuya, Allah ka bayyanar da su. Duk inda suka kitsa suka ƙulla, Allah ka tona musu asiri. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.